Ya yi za su bari duka za su sauka.
Sallam da kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da kira da su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, magagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shike gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah madaukake ji kansa da rahama. Yau wuni na 20 a cikin watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, daidai da 7 ga watan 8 shekara ta 2023 a kirgin miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 33 kashi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka daga wannan masallaci, masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Kulos, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Allah maɗaukake datar da mu faɗan daidai da aiki da daidai. A muna cikin kitabus salati ne, za mu tashi babu shuruɗus salati, babin da ke magana akan sharuɗan sallah. Amma kafin mu je zuwa ga karatunmu, akwai wata babbar matsala na ta tunkaro wannan al'ummar, wato tufkar da aka ta yi a baya kamar tana warwarewa. Mun sani dai ɗungurugun abin da dukkan annabawan Allah Maɗaukaki suka zo da shi mafi girma cikin dukkan saƙon da suka aiko daga Allah Maɗaukaki ya aiko shi da shi, shine tabbatar da kaɗaitakar Allah Maɗaukaki, tauhidi, tabbatar da rububiyar Allah da uluhiyarsa, da tabbatar masa da sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ginshikin da'awar annabawa duka. Babu wani annabi face Allah subhanahu wataala ya aiko shi da wannan muhimmin sako, shine sako namba ta ɗaya.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu taba aiko wani manzo kafin kai ba face mun masa wahayi da cewa Allah, cewa ba shi da abokin tarayya, shi kadai ya cancanta ai masa bauta, ku bauta masa shi kadai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Allah madaukake ce hakika mun aiko kowace al'umma, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kowace al'umma mun aiko mata da manzo. Abinda manzon ya zo da shi, an i'budullah, ku bauta wa Allah, su bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu taguta, abinda yake umartan su shine ku nisanci bautar wani Allah. Yana daga cikin abinda dukkan mai imani na gaskiya ya yarda da shi, akwai wasu ayyuka da Allah madaukake kaɗai ta da yi, ba ya da abokin tarayya cikin su, shi kadai yake. Duk lokacin da kace wani yana yi ba Allah maɗaukaki ba, to ka ɗauki wata sifa ta Allah ka ba wani, wanda shine asalin shirka na fita daga addinin musulunci. Abin mamaki ne a ce irin waɗannan ayyukan da dukkan musulmi ya sani na Allah ne, Allah ne yake banta da yi, amma a riƙa samun wani yana danganta su zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. Har wani idan ya zo ya ce hakan shirka ne wa Allah, ya zama matsala ne gare shi, shi wanda ya ce shirka ne wa Allah haka. Abun mamaki ne, al'ummar musulmai abun mamaki ne wannan. Wani yana daga cikin da'awar da annabawa suka yi, sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, duk mujaddadai abinda suka yi ta yi kenan. Yana daga cikin abin da Uthman dan Fodio ya ga a cikin wannan ƙasar, hada Allah da wani wajen yi masa abokin tarayya. Sai gashi wani malami kwanan nan, yau ɗin nan, wani malami, Malam Isa Garba na yaya, mutane sun yi ta fita ana roƙon ruwa, Allah maɗaukake ba da ruwa. Wasu ranar da suka yi wani maulidin wani shehinsu, sai aka yi ruwa, sai suka ce shi ma ruwa bai yadda a yi maulidin shehu ba shi ba, shi yasa sai ya zo. Yanzu ruwan shi ne ya zo saboda ya tarayya da su wajen maulidin shehi, ba Allah Maɗaukaki ne kawo shi ba. Wannan maganar da ya rubuta a shafinsa na Facebook shi ya jawo wai har wasu suka je suka yi fushi suka kona masa motarsa. A cikin wannan al'ummar tamu har yanzu mutane ba su daddara da danganta ruwan sama zuwa ga wani Allah ba. Wanda kwanaki ma ya faru a wannan garin namu na Bauchi mai albarka. Wani malami da aka tsare shi, ranar an ce za a ba da belinsa, sai aka yi ruwan sama. Sai wasu daga cikin almajiran suka fito suna cewa kun ga yanzu saboda an ce za a sake, saboda za a sake malam aka yi ruwan sama. Da Allah maɗaukaki ya ga dama sai ya zama ranar ba sake shin ba. Abin mamaki ne a ce har yanzu musulmai waɗanda suka yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna karanta Alkur'ani littafin Allah, suna ganin Allah maɗaukaki yana faɗin cewa shi kaɗai yake saukar da ruwa, amma a ce har wani ya danganta ruwan zuwa ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a wata tafiyar su a cikin dare aka yi ruwan sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan yayi sallan asubahi sai ya jo ya kalli mutane. Yace Allah maɗaukaki yana fada, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Bayina sun wayi gari kashi biyu, daga cikin su akwai wanda ya imani da ni, akwai wanda ya kuma ya kafirce mu. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab. Yace duk wanda ya ce an yi mana ruwan sama ne da falalar Allah da rahmar Allah, to wannan yayi imani da ni inji Allah, kuma ya kafirce wa taurari. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce amma duk wanda ya ce saboda tauraro kaza ne aka yi mana ruwa, ya ce to wannan ya kafirce muni, Yayi imani da taurari, ba da ni yayi imani ba, da taurari yayi imani. Wannan saboda sauran abubuwan da ya sauran na jahiliya da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba su gama fahimtar addinin musulunci ba a lokacin. Abin da suke faɗa a lokacin jahiliya wasu suke faɗa, tauraro kaza, ruwa ya saukar da ruwa, an yi mana ruwa da tauraro kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa faɗan hakan kafirci ne. Alƙur'ani cike yake da bayanin cewa Allah Maɗaukaki shi ke saukar da ruwan sama, ba wanda yake saukar da shi sai Allah. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba ku gani ba ne, ku ba mu labari dangane da ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku kuke saukar da shi daga giragizai. Allah yana magana da dukkan halittu gaba ɗaya. Ku kuke saukar da shi? Am nahnu almunziluna, ko mu muke saukar da shi? Allah ya ce launa sha'u ja'alnahu ujajan, inda mun ga dama saukar da shi din ma bayan mun saukar da shi sai mu mai da shi ruwa mara daɗi. Ba za ku gode wa Allah maɗaukaki akan saukar muku da ruwa yake da yake yi ba. Haka Allah maɗaukaki yake cewa bayi, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah maɗaukaki shine ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, ya sanya sama ta zama rufi, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da 'ya'yan itaciya kala-kala dan arziki gare ku. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya Allah kishiyoyi, kada ku danganta wannan ruwan zuwa ga wani Allah ku sanya masa kishiya. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilali fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi idha hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunzala alayhim min qablihi lamublisin fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah madaukake ce shi fa Allah shi yake aiko iska ta kada giragizai. Allah madaukake shimfiɗa girgije yanda ya ga dama a bayan a sama a sararin samaniya, ya sanya shi kashi kashi kashi, kawai sai ka ga ruwa yana fita daga cikin wannan gajimaran, daga cikin wannan giragizan, daga cikin wannan hadarin, sai ka kawai ruwa yana fita. Allah madaukake ce in ya samar da wasu daga cikin bayansa da ya ga dama da wannan ruwan, shi yake saukar da ruwan kuma ya kai shi inda ya ga dama. Yasa in ya ga dama sai a ruwan a cikin gari nan, nan cikin garin Bauchi sai a ruwan, nan unguwannin sai ya ga ba a ruwan ba, saboda shi yake saukar da ruwan inda ya ga dama. To abin mamaki a ce wai har mutum saboda ya faɗi wannan ya ce ba wanda yake saukar da ruwa sai Allah subhanahu wataala, har ya zama wasu za su yi fushi su yi aika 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 da ta'addanci a kansa. Abin mamaki ne a cikin wannan al'ummar. Abinda kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yake su ma ba su faɗa ba, ba su taɓa danganta ruwan sama zuwa ga wani Allah ba. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su inji Allah, wa ke saukar da ruwan sama ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, la yaqulunna Allah, da za su ce Allah ne. Quraishawa mushrikai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same su akan shirka, suna bautar gumaka, amma ba su yadda su jingina ruwa zuwa ga wani Allah subhanahu wataala ba. Yau wani da yake ganin cewa shi musulmi ne yana ganin cewa wai an ruwan ya sauko ne saboda wani waliyinsa ko saboda wani shehinsa ko saboda wani malaminsa. Wannan ita ce ashirkul akbar, babbar shirkar da mutum yake fita daga musulunci da ita gaba ɗaya. Allah ka tsare mu.
Lallai wajibi ne malamai su tashi da hikima su ci gaba da da'awa zuwa ga tauhidin Allah maɗaukaki da yaƙan shirka da kafirci. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da hikima da wa'azi mai kyau domin mutane su gane wannan tauhidin, saboda in mutum ya mutu babu shi baya shiga aljanna. Duk mutumin da ya mutu ba shi da wannan tauhidin na kadaita Allah madaukake cikin ayyukansa da kadaita shi cikin bauta, to wannan da ya mutu akan wannan shirka wa Allah da kafirci wa Allah ba zai taba shiga aljanna ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda yayi wa Allah shirka, in dai zaka ɗauki ayyukan Allah maɗaukaki ka jingina zuwa ga wani bawansa ka ce yana yi, to menene bambancin Allah da bawan? Me bambancin sa da bayinsa? Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu da shirka. Annabi Ibrahim alaihi salam saboda hadarin shirka yake roƙon Allah maɗaukaki ya tsare shi, ya tsare kuma iyalansa, ya tsare zurriyarsa. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah ka nesanta ni da ni da ƴaƴana daga mi bautar gumaka. Allah ka tsare mu baki da. Malam ya ce babu shurutis salati, babun da zai magana akan sharuɗan sallah. Shurut, ash-shurutu jam'u shartin, wato jam'i ne na sharɗi. Ash-shartu da larabci ma'anarsa al'alama. Abinda ake nufi da shi a shari'a, ma yalzamu min adamihi al'adam li dhatihi wa la yalzamu min wujudihi al-wujud. Duk abin da in aka rasa shi to an rasa wannan abu. Da haka in aka ce sharadi na sallah ne, to in an rasa sharadin an rasa sallar kenan. Amma ba lalle ne kuma dan an samu sharadin ya zama an samu sallah ba. Shine ma yalzamu min adamihi al-adam wa la yalzamuhu wa la yalzamu min wujudihi al-wujud li dhatihi. Abinda in aka rasa shi an rasa wannan abun, amma samun sa kuma baya nuna an samu abu. Misali akan wannan shine tsarki, sharadi ne na sallah. In babu tsarki babu sallah. To amma in aka samu tsarki an samu sallah? A'a. Ta yi mutum ya tsarkin kuma sai ya tafi ya ce yin sallah. Kaga yalzamu min adami al-adam wala yalzamu min wujudihi al-wujud li dhatihi. To malam ya kulla wannan babi dan ya bayani akan sharuɗa, abin da in babu shi to sallah babu ita, da hukunce hukuncen da yake shiga cikin sharadi. An Ali ibn Talq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza fasa ahadukum fi salati falyansarif وليتوضأ وليعيد الصلاة. رواه الخمسة وصححه ابن حبان. Malam ce hadithin Ali ibn Talq, Allah ya kara masa yadda. Malamai sun yi saɓani akan waye Ali ibn Talq. Akwai Talq ibn Ali, mun karanta hadisin sa a baya, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce to wannan babansa ne Talq ibn Ali, wannan Ali ibn Talq, wato Talq ibn Ali ibn Talq ne shi wancan kenan. Wasu kuma suka ce a'a, da Ali ibn Talq da Talq ibn Ali duk mutum da ake nufi, kowanne ne daga ciki sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka ba mu da matsala. Domin inda a ce ana rikici ne tsakanin sunan da ana ganin sahabi ne ko tabi'i ne, to sai ya zama matsala. Domin cikin tabi'ai akwai masu rauni waɗanda ba a karɓar maganarsu. Amma a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum udul, dukkan su adalai ne. Da haka ko Ali ibn Talq ko Talq ibn Ali ne, duk babu matsala.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce idza fasa ahadukum fi salati, annabi ya ce idan ɗayan ku yayi iska fi salati a cikin sallah, iska da take fita daga dubura, Bahaushe yakan ce mata iska a wajen karatu saboda kunyar faɗan sunanta, kamar yadda ake ce bayan gida, an gane ko? Ko a ce bawali. Duk wannan alkunya ne na faɗan asalin sunan. Idan ɗayan ku yayi iska fi salati a cikin sallah, falyansarif, ya ce to ya juya, wal yatawadda, yayi alwala, wal yu'id as-salata, ya sake sallah. Rawahu al-khamsa, malaman hadisi guda biyar suka fitar da wannan, guda biyar ɗin nan suka fitar da wannan hadisi. Wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya ce hadisi ne ingantacce. In an ce al-khamsa dai mun sani ashabu sunan al-arba'a da kuma al-Imam Ahmad, Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal. To sun fitar da wannan hadisin. Wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya ce hadisi ne sahihi. Ibn Hibban ya inganta shi kenan. Wasu daga cikin malamai sun raunana, sun illanta wannan hadisin, suka ce hadisin fa yana da illa, kamar Ibn al-Qattan ya ce hadisin yana da illa saboda a cikin isnadinsa akwai Muslim ibn Sallam al-Hanafi, ya ce fa innahu la yu'raf, ba a san shi ba. Sai dai duk malamai sun haɗu akan cewa fitar iska daga dubura tana karya alwala, babu saɓani a gun malamai. Babu saɓani a gun malamai cewa fitar iska ta duburar mutum ɗin nan da take fita tana warware masa alwalarsa, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka karanta a baya a babin nawaqidul wudu, masu warware alwala. Manzo Allah ya ce al-ainu ka as-sah, kamar nama fal yatawadda. Ido shine madauri na fadakakke, duk wanda ya bacci to yayi ya sake alwala. Suka ce abin da ake nufi a nan, saboda mutumin da ya barci iska za ta iya fita bai sani ba, amma lokacin da idansa yake baya barci, in ta fita zai san ta fita. Haka nan mutumin da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya ma'aikin Allah, mutum ne yana cikin sallah sai ya ji kamar iska ta fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce kada ya fita daga cikin sallarsa, sai dai in ya ji wari ko ya ji ƙara. Wannan yake nuna fitatta ina nuna cewa alwala ta warware da ijma'in malamai. Idan ta fita kenan alwala ta warware. Ita kwa samuwar alwala sharaɗi ne na sallah. An fahimta ko? Shi yasa malam ya kawo hadisin a wannan wuri. Wannan yana nuna idan alwalar duk abin da yake warware alwala idan ya same ka kana cikin sallah, to sallar ta yi ta ɓaci. Ba sai wannan kaɗai ba, duk abin da yake warwarewa alwala idan ya same ka kana cikin sallah, ko da saura sallama kaɗai, ka yi tahiya da addu'o'in da ake yi na neman tsari daga azabar kabari ka gama, ka yi salatin Annabi sallallahu duk ka gama, abin da ya saura kawai ka ce me? Assalamu alaikum. Kafin ka ce assalamu alaikum kawai sai ta fito, to sallah ta ɓaci, sai ka je ka sake alwala ka sake sallah. Da haka ya ce falyansarif wal yatawadda wal yu'id salata, ya sake sallarsa. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimarin. Rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Hadithin na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah baya karɓan sallar matar da take haila.
Illa bi khimarin, sai inda mayafi. Matar da take haila a nan ba wai ana nufin take cikin haila ba, domin tana cikin haila kan ai ba ta sallah. Ana nufin wadda ta balaga. Ma'ana Allah Maɗaukaki baya karɓan sallar baliga, mace baliga, illa bi khimarin, sai da mayafi. Me yasa aka ce wa baliga ha'id? Saboda galibi mafi yawa mata suna balaga ne ta hanyar haila. Amma ko da bata haila ba, in ta balaga ta wata hanya ta daban daga cikin ɗaya daga cikin hanyoyin da ake balaga, kamar mafarki, to ta shiga cikin wannan hukuncin. An gane ko? Wannan yana nuna cewa matar da ba baliga ba ce, in ta yi sallah ba mayafi ma ba matsala ba ne. Ƙaramar yarinya don ta yi sallah ba mayafi ba matsala ba ne, Allah zai iya karɓa. Domin manzo Allah ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Allah baya karɓan sallar matan da ta kai aila, matar baliga, illa bi khimarin, sai da mayafi. Ashe wanda ba baliga bace ana karɓa ko ba mayafi. An gane ko? Abinda ake cewa khimar shine abin da yake rufe kai da wuya, shike suke cewa khimar. An gane ko? To tunda abin da yake rufe kai da wuya kawai shi ake cewa khimar da larabci, idan mace ta sa khimar ko mun gajartarsa ta yi sallah, sallar ta yi? Amsa shine a'a. Abinda ake nufi da khimar a nan, duk da cewa asalin khimar yana nuna abin da ke rufe kai ne da wuya, ana nufin cewa idan ya sauka ya rufe dukkan jikinta, kamar yadda wasu hadisai za su bayyana mana a gaba. Idan har khimar din ya sauka kasa ya rufe dukkan jikinta, to Allah maɗaukaki zai karɓi sallarta. In babu, ba za a karɓa ba. An gane ko? Shi ma wannan hadisin kamar hadisin baya ne. Wasu daga cikin malamai sun illanta shi, kamar Imam Ad-Daruqutni ya ce hadisi ne mawquf. Wato magana na Aisha ne, Allah ya kara mace da ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma dai duk malamai sun tafi akan cewa sallar mace ba ta karbuwa sai ta yi suturce jikinta gaba ɗaya, illa tafukanta da aka yi cire da fiskarta, kamar yadda zai zo a cikin hadisi. Da haka mace in bata suture al'aurarta ba, ta rufe wuyanta da al'aurarta gaba ɗaya, duk inda yake al'aura ne ta rufe shi da mayafi, in ba haka ba za a karɓi sallarta ba. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: إن كان الثوب واسعا فالتحف به، يعني في الصلاة. ولمسلم: فخالف بين طرفيه، وإن كان ضيقا فاتزر به. متفق عليه. ولهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء. حديث جابر بن عبد الله، Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: in kana thawbu wasi'an faltahif bihi, idan har tufafin yalwatacce ne to ka lulluɓa da shi. Shine al-iltihaf, al-iltihaf bi thawbi al-iltida'u wa taghatti, shine a lulluɓe jiki gaba ɗaya. Ya anifi salati, yana nufin cikin sallah, in abin da zaka yi sallah da shi mayafinka ne ƙwaya ɗaya, to ya ce to ka lulluɓe jikinka da shi daga sama ya sauka ƙasa. A riwayan Imam Muslim: fa khalib baina tarafaihi, sai ka saba tsakanin gefensa. Ka watsa gefe ɗaya ta nan, ka watsa gefe ta ɗaya yadda zai rufe jikinka. In ka sa ƙarshensa ta kafaɗarka ta dama, Sai ka watso shi, sai ya zama ya kewaye wuyanka ya sauka ƙasa. Shine fa khalif baina tarafaihi. Wa in kana dayiqan, amma idan kuntatacce ne, fattazir bihi, to kai zani da shi, ai ij'alhu izaran, ka sanya shi zani. Idan mayafinka babba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zubo shi a kafa da ka lulluɓe jikinka da shi har ya sauka kasa. Idan kuwa ba yalwatacce ba ne, ƙarami ne, ba zai isa in ƙarfe nan har ya sauka kasa ba, to ka zo kai zani da shi kawai, sai ka bar saman kenan a buɗe. An gane ko? Wannan yana nuna asali abin da ake so shine ka lulluɓe jikinka tun daga kafaɗarka har zuwa ƙasa, ko ka ce har zuwa ƙarshen al'aurarka gaba ɗaya. Al'auratul mughallaza wa ghairul mughallaza, al'aura wanda aka tsaurara da wanda ba a tsaurara ba. Wanda ba a tsaurara ba ita ce cinya, to amma a sallah sai ka rufe ta. Idan mayafin zai yiwu ka rufe jikinka ya sauka har ya rufe cinyoyinka ya kai gwiwarka, to sai ka yi haka. Amma idan ba zai yi haka ba, to sai ka bar saman, sai ka ɗaure zani daga cibiyarka ya sauka ƙasa, sai ya zama ka rufe mi, ka rufe al'aurarka. Domin nan saman ba al'aura ba ne, amma a sallah ana buƙatan ka rufe shi. Walahuma min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim din daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. La yusalli ahadukum fi thawb alwahid, kada ɗayan ku yayi sallah a cikin tufafi guda ɗaya, laysa ala atiqihi minhu shay'un, idan babu komai a kafadarsa. Kada yayi haka, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato idan ya samu, ba a so kai tufafin da zai zama kafadinka a buɗe. Idan ka sanya tufafi guda ɗaya kuma kamar zani ko wando ta ƙasa, to ka ganin ɗinka zai zama me? Zai zama a buɗe. Amma idan guda ɗayan ne, kai namiji ne, kuma zai rufe daga kafaɗarka har zuwa ƙasa, to ai yayi. Amma abin da ba a so ba shine barin kafaɗunka. Al'atik suka ce shine tsakanin kafaɗa da wuya. Nan ba shine kafaɗa ba, to tsakanin nan da nan shi ake cewa atik. Kada ya zama nan ɗin ba komai a kansa. Wasu daga cikin malamai sun ɗauki wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a matsayin hani ne na haramci, haramun ne. Matuƙar kana da shi, ka yi sallah da tufafin da saman jikinka a buɗe ki, kafaɗarka a bayyane. Wasu daga cikin malamai kuma sun ɗauki shi a matsayin makaruhi ne. Wannan duk ana magana in baka da shi, a in kana da shi. Amma an baka da shi, fattaqullaha masadatu. In baka da tufafin ma gaba ɗaya lokacin sallah zaka zauna tsirara ne? Ba za ka zauna tsirara ba, za ka zauna baka yi sallah ba ne? Ko tsirara kake? Inda za a sa ka a fursuna, Allah ya kiyaye, a cire ka tsirara lokacin sallah yayi, baka da tufafin da zaka sanya a jikinka, a hakan za ka yi sallah. An gane ko? Wa man lam yajid ma yasur bihi awratahu falyusalli uryanan. Haka Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yake faɗa a cikin littafinsa mai albarka, Mukhtasar Al-Allamah Al-Akhdari. Wanda bai samu tufafin da zai sallah da shi ba, salla uryanan, to sai ya sallah tsirara. To da ana maganar cewa idan kana da shi. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar? Qala idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamayha. Akhrajahu Abu Dawud wa sahha al-a'immatu waqfahu.
Wannan hadisi daga Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya kara mata yadda. Ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, shin mace a tusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin, shin mace za ta iya yin sallah fi dir'in a cikin riga, wa khimarin da mayafi? Za ta yi haka? Ad-dir'u alqamis shine riga, khimar kuma mun riga mun faɗe shi a baya shine mayafi. Bi ghairi izarin, ba tare da zani ba, ta yi haka? Qala, sai annabi ya ce idza kana ad-dir'u sabighan, ya ce idan rigar mai kauri ce, wasi'an yalwatacce ne, yughatti zuhura qadamaiha, idan rigar yalwatacciya ce, yughatti za ta rufe zuhura qadamaiha, saman kafafunta, ma'ana za ta yin sallah da shi kenan. Abubuwa guda biyu ne ta ambata, riga da kuma mayafi, ba tare da me ba, ba tare da zani ba. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce eh, idan rigar yalwatacciya ce za ta sauka har ƙasa, to za ta iya yin sallah da ita. Amma idan rigar kenan ɗagaggiya ce, ga kuma khimar, wannan khimar ɗin yana nufin cewa khimar ɗin da bai je ƙasa irin na da muka yi magana ba. Tun da muka ce asalin khimar shine wanda ya rufe kai ya rufe wuya, to tana da khimar da ya rufe daga kanta zuwa wuyanta. Gashi ta sa riga, amma rigar ɗangalalliya ce bata sauka ba, baya halatta ta yi sallah da wannan. An gane ko? Amma idan rigar doguwa ce ta sauka har ta rufe saman kafafunta, to babu laifi za ta yi sallah da shi haka. Doguwar riga har ƙasa da kuma me da khimar. Wannan malam ya ce akhrajahu Abu Dawud wa sahha al-a'immatu waqfahu. Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, amma da yawa daga cikin malamai sun ce wannan hadisi ne mawquf, wato maganar Ummu Salama ce. Maganar Ummu Salama ce, Allah ya kara mata yadda. To idan maganar Ummu Salama ce sai a duba a gani zai iya zama da zama ijtihadi ta yi a ƙashin kanta, sai ya zama to maganar ta ce. Amma idan aka duba aka ga cewa abu ne da ba zai yi a ijtihadi ba, sai mu ce to hukuncin sa hukuncin marfu'i ne, hukuncin ta ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. To haka dai malamai suka yi saɓani akan raf'in sa ko waqfin sa. Amma ko shakka babu abin da dai ake nema a wurin mace shine lullubewa jikinta lokacin da za ta yi sallah. Mace ba ta sa khimar shi kadai, shi kadai khimar, komin girmansa ta sa shi daga sama ya rufe jikinta, sauran jikin tsirara ta yi sallah, ba ta yin haka. Saboda siffofinta, muwasafat ɗin jikinta zai rinka bayyana. Dole ya zama ta sa riga ta ciki sannan ta ɗora khimar a kai, ko da ba ta sa zani ba. Idan kuma rigar gajeriya ce to ta sa zani. An fahimta ko? Kamar kaga irin rigunan da mata suke ɗinkawa na atamfa gajeru ne, amma inda zani ta ɗaura zanin kuma ya sauka ƙasa ta sa khimar ɗinta, to za ta yi sallah haka. Amma ba ta yin sallah da khimar shi kaɗai, ko ba ta yin sallah da riga ita kaɗai, ko dai riga da zani da khimar wanda su ne za su rufe ta duka, ko kuma khimar da me da riga da ta sauka ƙasa. Idan ta sa zani A ƙasa, khimar kuma iya nan, za ta yi sallah haka? Ba za ta yi sallah haka ba. Faɗin a cikin wannan hadithin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana dir'u sabighan yughatti zuhura qadamaiha, zuhur alqadam shine nan saman kafa, ba butun. An ce butun cikin nan tafi kenan, amma nan shine zuhurul qadam. Yana daga cikin wurin da malamai suka yi saɓani akan shin wajibi ne mace sai ta rufe shi lokacin da take sallah ko ba wajibi ba. Sun haɗu akan cewa ba ta sa safar hannu in za ta yi sallah, sannan ba ta sa niqabi in za ta yi sallah. Wajibi ne mace in za ta yi sallah ta buɗe fiskarta. Yana daga cikin dalilan malaman ba da suka ce ba zai taɓa yiwuwa a ce mace dukkan ta al'aura ba ce har da fiska. In an ce al'aura ce kuma a ce in za ta yi sallah kuma ta buɗe? Ba sun yi saɓani akan saman kafa, shin wajibi ne a suturce shi ko ba wajibi ba. In ka kalli wannan hadisin, wanda ya ɗauki wannan hadisin zai fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza kana dir'u sabiqan yughatti zuhura qadamaiha, kenan hatta saman kafa ya shiga ciki, wanda shine galibi malaman Hanabila suke tafiya akai. Wa an Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin mudlimatin fa ashkalat alaina alqibla fa sallaina falamma tala'at ash-shamsu idhan nahnu sallaina ila ghayri alqibla fa nazalat fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, akhrajahu at-Tirmidhi wa da'afahu. Hadithin Amir dan Rabi'a, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin mudlima, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi lailatin mudlimatin, a cikin wani duhun dare, wani dare mai duhu. Fa ashkalat alaina alqibla, sai alqibla ta rikice mana, muka rasa ina ne alqibla. Fa sallaina, sai muka yi sallah. Falamma tala'at ash-shamsu, lokacin da rana ta bullo ta fito, idan nahnu sallaina ila ghairi alqiblati, kawai a yayin nan sai muka ga cewa mun yi sallah ila ghairi alqiblati, ba alqibla muka fuskanta ba. Fa nazalat, sai wannan ayar ta sauka, fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, duk inda kuka kalla, fa thamma wajhullahi, can ma alqiblar Allah ce. Al-Imam Tirmidhi zai fitar da wannan hadisi, amma malam ya ce wa da'afahu, ya raunana shi. An gane ko? To hadisi mai rauni ne. Ya raunana shi saboda a cikin isnadinsa akwai Ash'ath ibn Sa'ad As-Samman, malaman hadisi kace da'ifi ne. Shi yasa abin da yafi inganci, wannan ayar ta sauka ne akan sallar tatawwu'i, sallar nafila, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusalli ala rahilatihi, manzo Allah yakan yi sallah akan abun hawansa, wa huwa muqbilun min Makkah ila al-Madina, ya fuskanto daga Makka zuwa Madina, haythu tawajjahat bihi, duk inda taguwarsa ta fuskanta nan yake fuskanta. Wa fihi nazalat, Abdullahi dan Umar ya ce a cikin wannan ne aya ta sauka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta alqiblar Allah ne. Mun ce wajhullahi qiblatullah saboda fasaran Abdullahi dan Abbas, ya ce qiblatuhu allati radiha, ya ce alqiblarsa ne da ya yadda da ita. Tawili ne da yake da madogara, an fahimta ko? Amma baya korewa kuma tabbatar fi siffar alwajhu lillah subhanahu wataala, kamar yadda ya zo a cikin wasu ayoyi da wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya tabbata daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki akwai alwajhu, kamar yadda manzon Allah ce la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna, ba a roƙon wani abu bi wajhi llahi, da fiskar Allah, illa aljanna, sai aljanna. An gane ko?
Kamar faɗin Allah maɗaukaki, kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da sifar alwajhu lillahi subhanahu wataala. Dan haka fassara wannan na qibla baya korewa siffar Allah maɗaukaki. Ya zo cikin sunan da al-Imam Tirmidhi da al-Imam bal ya zo ma cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Amir dan Rabi'a din, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah wa huwa ala rahilatihi, yana sallah akan taguwarsa, yumi'u bi ra'sihi, yana ishara da kansa qabla qibala wajhihi wajhatin tawajjahu. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sujjada, yana sallah akan abun hawansa, taguwarsa, yana ima'i, ma'ana ishara kenan da kansa. Walam yakun yasna'u dhalika fi salati al-maktuba, kuma baya yin haka a cikin sallar farilla. Abin da ke nuna ƙara tabbatar da rauyin wancan ruwayar, saboda a waccan riwayar ya ce mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa ashkalat alaina alqiblatu fa sallaina. Yana nuna cewa sallan farilla ne, amma ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah baya yin sallah akan abun hawansa sai idan sallar nafila ce. Sallan farilla baya akan abin hawa. Al-Imam Tabarani ya fitar da hadisi daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya ce sallaina ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi yawmin ghaimin, mun yi sallah tare da Annabi a wani wuni mai hadiri, fi safar, a cikin tafiya, ila ghairil qibla, ba al-qibla muka kalla ba. Falamma qada salatahu, lokacin da Annabi isar da sallar sa, tajallati shamsu, sai rana ta bayyana. Fa qulna ya Rasulullahi, muka ce ya ma'aikin Allah, sallaina ila ghairil qiblati, mun fai sallah ba alqibla muke gani ba. Qala, sai ya ce qad rufi'at salatukum bihaqqiha ila Allah, ai an riga an daga sallar ku da haƙƙinta zuwa ga Allah maɗaukaki. Wasu daga cikin malamai suka ce duk da wancan riwayan tana da rauni, za mu karfafe ta da wannan hadisin na Mu'adh dan Jabal dan mu tabbatar da mas'alar cewa idan mutum ya fuskanci wani wuri yayi sallah a iya san fahimtansa cewa nan ne alƙibla, sai bayan yayi sallar kuma sai ya ga cewa ba nan ba ne alƙiblar, to ba sai ya sake ba. Yayi ijtihadin da zai iya yi, tsammanin sanan ne alƙibla, sai ya kuskure mata, sai ya yi sallar, suka ce to ba sai ya sake ba. Wasu suka ce yu'idu fil waqti, mustahabbi ne idan lokacin da bai fita ba ya gano cewa ba alƙibla ya bai saki, amma ba dole ba. Wasu kuma suka ce sai ya sake sallah. Magana guda uku. Lalle maganar cewa idan mutum har yayi sallar, ya riga yayi kuma ijtihadin sa a iya fahimtar sa nan da alƙibla sai ya sallah, to ko ta bayyana daga baya cewa ba nan ne alƙiblar ba, sallarsa ta yi, ba dole ne sai ya sake ba. In ya sake shi ya sake, amma dai ba dole ne a kansa ba. Wannan ko saboda fuskantar alƙibla shar'i ne daga cikin sharuɗan sallah. Sharuɗa da yawa ko shari'a ta tabbatar da cewa in dai mutum ya yi su, ya yi sallah bisa kuskure, wannan sharaɗin bai cika ba, sallar ta yi. Da haka shi ma wannan a haɗa shi da waɗancan. Shi ya sa ma idan kuna tafiya kuka rasa ina da alƙibla, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, ƙaddara ku huɗu ne, kowa ya nuna wuri daban. To baya halatta kai ni na naka, kai ma baya halatta ka bi nawa, baya halatta kowa, sai kowa ya sallasa shi kadai.
Wanda yake ganin nan ne ya fuskanci nan yayi, wanda yake ganin nan ne ya kalli nan, kowa ijtihadin sa zai yi. In ka kuskura ka bi ijtihadin wani, ka bar naka ijtihadin, kuma ba wai ilimi yake da shi na sanin alƙibla ba a kanka ba, a'a, kawai dai kirdado ne. Dai ce ni fa ina ganin nan ne, kace kai nan ne fa, ya ce kai nan ne, kawai sai ka bar naka sai ka bi nasa. To sai ya bayyana ashe inda kace daɗin nan ne alƙiblar, yanzu shi ba zai sake sallah ba, kai fa sai ka sake, saboda ba a ce ka bi shi ba. An fahimta ko? Da haka yake cewa yusabbihu yumi'u bi ra'sihi qibala ayyi wajhatin tawajjaha, yana ima'i, yana nuna, wato yana yin ishara da kansa ta ɓangaren dukkan fuskar da ya fuskanta. Haka manzo Allah yake in sallar nafila ne, amma bayan haka a sallar farilla. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, rawahu at-Tirmidhi. Hadithan Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, tsakanin mafitar rana da mafaɗar rana alƙibla ce. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana da mutanen Madina ne. Yace tsakanin mafitar rana da mafaɗar rana duka alƙibla ne. Abin da ke nuna wato ba a dolanta maka cewa dole sai ka yi setin ɗakin Ka'aba in za ka yi sallah ba. A'a, abin da aka ce shine ka fuskanci nahiyar da take. In dai an ce maka ɗan dai ɗakin Ka'aba a gabar yake, kawai ka fuskanci gabar. In ka kallafa wa kanka sai ka yi setin Ka'aba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yanzu misali mu nan masallacin Bilal ibn Rabah, in muka fuskanci haka muka yi sallah, muka fuskanci gabar, waɗanda suke gida dubu su ma suka fuskanci gabar, waɗanda suke railway ko gudu su ma suka fuskanci gabar. Yanzu zai yi a ce su setin Ka'aba suke, mu ma setin Ka'aba muke, mutanen gida dubu ma setin Ka'aba muke suke, zai yiwu? Ɗakin Ka'aba ya kai haka girma ne? Kaga abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da haka Allah ya ce fa aina ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Da haka kallafawa kai a ɗauko wani, meye abin da ake cewa ɗin nan? Compass. Ni wani compass ɗin ma da na sa shi a cikin ɗakin Ka'aba ne ma, a cikin masallacin ɗakin Ka'aba ne, da na danna wallahi sai na ga nuna min wani wuri daban. Da ce ashe duk ojoro ne wannan compass ɗin. Wallahi a cikin masallacin ɗakin ka, a cikin masallacin harami ina zaune sai na ce bari na ɗauko wani compass a waya na gwada ga ɗakin Ka'aba a nan, sai na ga haka, na ce a to Allah maɗaukaki bai dora mana ba. Da haka wani lokacin sai a zo a gina masallaci, a zo a ta rigima, wasu masu compass zo su sa su ce ai sun fuskanci a nan yake. Wai wani ma, wai suka ce wani masallacin ma da aka je aka duba sai aka ga wai Habasha yake kallo. Wai gaji wai Habasha yake kallo wai masallacin. Sai ka je ga masallaci an gina shi yana kallon gabar, sai a je a karkata, wai a ce a riƙa karkacewa. Kuma aka karkace din, shi wanda ya ce a karkace din, ka ce masa ya rantse da Allah yanzu nan aka tafi seti ka ba za a je? Zai rantse? Fa aina ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi ma wannan hadisi malamai sun yi saɓani a kansa wajen ingancinsa. Al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da shi ta hanyar Abu Ma'shar.
Abu Ma'shar din shi kuma malamai suna ganin cewa yana da rauni. Za mu fahimci dai hadisin yana magana ne karara wa mutanen Madina, dan an ce tsakanin gabar da yamma duk alƙibla ne, tun daga mafitar rana har mafaɗarta alƙibla ne. Tun da su suna kallon ina ne? Suna kallon kudu ne. Da haka manzo Allah ya ce tun daga mafitar rana har mafaɗar rana duk alƙibla ne. Ma'ana duk inda a tsakanin nan kake kawai ka tambaya ta ina Ka'aba take kawai ka fuskanta, ba sai ka yi saitinta ba, dan ba zai yiwu ba. To mu ka ganin mu sai mu ce ma bainal me? Eh? Ma bainal maimanati wal mash'amati qiblatu. Tsakanin ƙarshen kudu da ƙarshen ina? Ƙarshen arewa duk alƙibla ne. Duk inda kake kawai fuskanci ina? Fuskanci gabar. In kana Kafin Madaki, fuskanci gabar kawai. In kana Ningi, fuskanci gabar. In kana Bauchi, fuskanci ina? Gabar. In kana Tafawa Balewa, fuskanci ina? Duk inda kake daga nan har Jos, fuskanci ina? Gabar. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi, za mu dakata akan wannan hadisi. In Allah maɗaukaki ya kai mu, sai mu tashi hadisi na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi, Allah maɗaukaki ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu da garuruwanmu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Ko ina fitina take, Allah maɗaukaki ya tsare mu da ita. Allah maɗaukaki ya zaunar da mu lafiya, da mu da 'yan uwanmu mutanen Nijar. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wata fitina da wani yake ƙoƙarin tayarwa, Allah maɗaukaki kawar da ita. Allah kawar da ita. Allah kawar da ita. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Allah haɓaka tattalin arzikin mu. Mu ƴan uwan juna ne musulmai. Allah maɗaukaki ya ƙara mana danƙon zumunci da soyayya tsakani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.